أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في أرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. إن شاء الله za mu ɗora tafsirin Suratu Ali Imran daga aya 64. قل يا أهل الكتاب تعالوا، قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. Yani mun karanta wannan jiya an mun tarjama. Wato aka ce da manzo sallallahu alaihi wa ka ce ya ku ma'abuta littafi. Su ma'abuta littafi ya haɗa da Yahudu da Nasara, kuma kiransu haka nan kira ne na girmamawa, saboda an ce musu ma'abuta littafi, ma'ana masu ilimi, wanda suke da littattafai saukakku daga sama, wanda suke hannunsu, suke da Attaura da Linjila. To wannan kuma manzon shi kuma an saukar masa da Alƙur'ani, to shi ake kiran waɗanda suke da Attaura ma'abuta Attaura da Linjila. Su sun sa ma kansu sunan naki, wani lokaci aka kira su da sunan da suka kira kansu, wanda shi ne sunansu a wannan lokacin, Yahudu da Nasara. Kamar lokacin suna ka riƙa ɗaukan, yakan riƙa cancanzawa daga lokaci zuwa lokaci. Su Yahudu su suka kira kansu haka nan daga sunan ɗaya daga cikin 'ya'yan Annabi Yaƙub, ɗaya daga cikin ƙabilunsu. Su kuma Nasara asalin sunan kamar su Yahudawa ne bisa izgili suke ce musu Nasara, ma'ana mutanen Nasra. Nasra sunan garin da aka haifi Annabi Isa ne. To sai suna ce musu Nasira, sunan garin Nasira. Sai suna ce musu Nasara, wato mutanen Nasira, a matsayin izgili. Daga baya kuma sai yau da kullum kasu suna kan zama wani lokaci kamar da izgili, kuma sai ya zama karɓaɓɓe, sai ya karɓu. Amma yanzu a zamaninmu yanzu sun ana ce musu Masihiyawa ne. Nasara ya zama islahin da ya zama lugan da haka yake a Alƙur'ani ga nuna lokacin sunan su ke. To Ahlul kitabi kuwa wannan shi kuma lugan Alƙur'ani ne, ya kira su da wani sunan da ya fi a ce musu Yahudu ko Nasara. Shine aka ce musu ma'abota littafi, masu littafi, masu Attaura da Linjila. To ka ce da su kaga ma'abota littafi ya haɗa wani zubin zaka ga in ka ga sigan zai ka ga ana yi da Nasara ne hasatan, wani lokaci ana yi da Yahudu ne hasatan, wani lokaci kuma duk cikansu, domin duk cikansu Ahlul kitabi. To ka ce Ahlul kitabi, wannan ihtimalin ya fi kama da ana yi da Nasara ne, su Nasaran Najiran da suka zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wa ya ce ku zo ya zuwa kalma wadda ta yi daidai tsakanin mu da ku. Ku zo ya zuwa kalma wadda ta muka haɗu a kai, da mu da ku duk mun haɗu a kai. Mecece wannan kalma? Ne ya cewa ainihin mu da ku mun yi ittifaki a kanta, ba mu shakka a kan wannan idlaƙa, domin wannan kalma ɗin ta sauka a Taura, ta sauka a Linjila, kuma ga ta a Alƙur'ani. Kaga mun yi ittifaki a nan, mun haɗu a kai. Mecece wannan kalma? Allah na'buda illallah, ba za mu bauta wa kowa ba sai Allah.
To akwai wani Bayahude ko Banasare wanda yake mu'arada da bautan Allah ya ce ba Allah ya kamata a bautawa ba? Akwai wanda za a ce mashi wa ake bauta, ko kuma a ce a bauta Allah ya ce a bai kamata a bauta Allah ba, a bauta ma wani ne ba shi. Akwai mai mu'arada da wannan? Wani ke cewa to me yasa aka sami sawami da biya? To sawami da biya a kila su wannan gidajen bautan su kenan. Sauma'a a gidan bautan Yahudu, sannan kuma bai'a gidan bautan Nasara. Mabautunsu wanda yake yanzu mabautu ɗin ana abubuwa daban-daban. To amma dai in ka zo ka ce mu zo a bauta wa Allah, kowa zai ce maka iyakar. To kalma ta farko kenan, la na'budu illallah. Kalma ta biyu kamar takidin wannan kalmar ne, wala nushrika bihi shay'a. Kun san in aka ce mu a bauta wa Allah, kowa zai ce eh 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 eh. To kar kuma a haɗa shi da wani a wajen bauta. Kar a haɗa Allah da wani a wajen bauta. To a nan fa wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Da yawan mutane fa sun yarda Allah ya cancanci a bauta masa, aka ce musu kuma su bauta Allah su ce suna bauta Allah, amma aka duba za su haɗa da wani. To wannan to yanzu akwai ba Yahude ko ba Nasare da za a ce mashi ya mushrik ya ce aiwa. Akwai wanda a ce mashi ayyuhal mushrik ya ce na'am. Da zarar an ce mushriki zaka ga ya ta gaddama cewa shi ba mushriki ba. Wa kake bauta? Allah shi kadai? Eh, shi kadai. To mu haɗu akan to kar a gwama shi fa da wani. Sai a ce kar a gwama shi da wani. To ba za a gwama Allah da wani a bauta ba, mu haɗu akan wannan. To ga wata kalmar, don shi duk ƙajo magana ne, domin ainihin la nushirka bi shi ƙarin ma'anan la na'budu illallah ne. Don la na'budu illallah yana nufin za a gwama shi da wani, sai aka ce to kar a gwama shi da wani, don kada wani kuma ya wahamin cewa ana iya bauta masa tare da wani. To kar a gwama shi da wani wajen bauta. To wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah, kada waɗansu mu su ɗauki waɗansu mu a matsayin iyayen giji koma bayan Allah. Wato kada mu tsakankanin mu mu samu wasu daga cikin mu mu ce su ma iyayen giji. Hasace, to ai da mun ce Allah kawai za a bauta, mun ce kuma a gwama wani da shi. In har ba za a gwama shi da mala'iku ba misali, ko a gwada shi da a gwama shi da mala'iku, ko a gwama shi da taurari da wata da rana da sauran halittarsa, duk ba za a gwama shi ba. To ya kuma tsakaninmu kuma a ce wani wane kuma za a gwama shi da Allah? Ya ma wannan ya taso? To akwai wani mai hankali a doron ƙasa da hankalin zai bashi cewa a ubangijantar da shi, ko ya ubangijantar da mutum kamar shi? Akwai mai aƙilin da zai yarda da wannan? Da kai da wani duk cikan ku halitta Allah ne, to amma hankalinka zai baka ka ubangijiyantar da shi, wato ka ce shi Ubangiji ne abin bauta. Akwai wannan hujjar hankali mai yiwuwa ba zai karɓa ba, amma ban sani ba ko wasu na kamar ga akalla ahlul kitab kila ba su yarda maka wani zai zama Ubangiji, amma a cikin mushrikai akwai masu wannan. Mun zauna da wani ba Indiya wai shi Sharma, to sai na ya gani ina karanta littafin su na Hindu, sai ya ce ya kaga littafin? Sai ya ce na gani ya ko kuna ce ma wa'insu mutane ne Ubangiji, alhali ko mutane ne. Sai ya ce ai mutane ba duk ɗaya ba ne. Sai na ce masa iyaka ne, mutane ba duk mustawansu ɗaya ba ne, wasu sun fi wasu daraja, amma mutum mutum ne, Ubangiji Ubangiji ne.
Mutum baya zama Ubangiji. Sai ya ɓata da ya shiru, bai sake magana da ni. To ya jawo wai shi al'adu su duk suna mai da mutum sosai, ka gan shi yana zaune, wai sai mutane su ce wa Allah ta'ala wa Ubangiji. Wani ubangijin, wai ubangijin da ya halitta fa sama da ƙasa, wai shi ne ya zo a sifan mutum. Kuma za ka ga mutum har profesa ya ja tankwashe ƙafa, kuma cikin iyayen gijin wani ma baya sa riga, ba kuma ya wanke baki, haka zai zauna haka tumbul. Kaga kuma sun je sun a Indiya suna yin wannan. To shi har yanzu kuma zaka ga su su mutane sun ce su iyayen giji, kuma bil haƙƙi su mutane ce wai ai shi dama wai shi Ubangiji ne ya zo a sifan mutum, kuma su yi ta tsayin daka akan hakan. Cutu shi kenan. To amma yanzu Yahudu da Nasara za su yarda da wannan? Ahlul kitabi za su yarda da wannan? Cewa a ce wani mutum Ubangiji ne? Mutum wanda Allah ya halitta yana ci yana sha, yana jin sanyi yana jin zafi, kuma yakan mutu a haƙa rami a saka shi. To kuma a ce shi Ubangiji ne? Ya za a yi ubangijantar da mutum? To mu zo akan haka nan, to ba za mu ubangijantar da wani a cikin mu ba. Ma'ana mu mutane duk mun yarda cewa Allah kawai za a bautawa, ba za a gwama wani da shi ba, kuma wani ba zai ɗauki wani a cikinmu a matsayin Ubangiji ba. Kar mu yarda wani a cikinmu mu ce shi Ubangiji ne. To bisa hujjan hankali na san kuna magana da wani ko da ko bai hude ko bai nasari zai ce maka duk wannan maganan daidai ne. Kalma sawa bainana, duk mun ittifaki akan wannan. Sai dai fa a wajen aikatawa, a theory, a theorance an yi ittifaki, amma a aikace fa, a theorance eh haka ne, a practicalance fa in aka zo za a ga an gwama wani da Ubangiji, kuma ana bautan wani gashi da ransa mutum ne, ko da an ma bautan tawili, don wani lokaci sukan ma bautan tawili su ce su bauta bauta suke, kamar yadda za mu je a ruwaya. To waɗannan kalmomi guda uku ƙwarara da hujjar hankali sun zartu a ko'ina a tsakankanin Ahlul kitabi. Ba mu ce muku sauran mushrikan Larabawa su suna sassaƙa gunki su ce mashi Ubangiji. Sun ka ce musu Ubangiji ɗaya ne ba za a bauta wa kowa sai su za su mamaki, amma sun yi mamaki, aji alal alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Ubangiji ɗaya rak, wannan abin mamaki. To amma ba kitabe in ka ce masa Ubangiji ɗaya ne rak, ba abin mamaki ba ne a wurin, saboda littafin sa abin da ya nuna ke. To kar a bauta ma kowa sai shi, zai ce maka eh. To kar a haɗa shi a wajen bautan tare da wani, zai shiru zai ce maka eh eh eh. To kar a riƙi wani mutum kuma a ce shi ma Ubangiji, zai shiru, ka san abin zai ce maka? Zai ce maka eh. To in an samu wannan kalma sawa, masha Allah. In mun samu wannan, masha Allah, tunda mun haɗu akan wannan common factor. Yanzu mun haɗu a wannan, eh mun haɗu, to masha Allah. Fa in tawallau, in suka juya baya, don ko za su juya, don aka zo wannan za mu ji bundi uku ɗin nan, in an ce na ɗaya to na ƙarshen sai an yi rikici, na biyun ma sai an ɗan gardadami, to na ƙarshe ko lalle za a yi rigima. To in suka ba da baya, ma'ana suka zo suka ce eh an ji ba za a bauta wa kowa ba sai Allah, kuma an ji ba za a gwama wanda shi ba, to amma ai shi Allah ne ya ɗaukaka darajar wasu, ya ce su ma kaza ne, ce eh mun ji ya ɗaukaka darajar wasu, amma su ma ƴaƴan giji ne. Eh to ba ƴaƴan giji ba ne, to amma ba suna da babban, eh suna da daraja, amma ana bauta musu. In suka ba eh to ai in ka lura abin da za ka yi la'akari da shi, ai kaza kaza, to kaga za sai ka fa'in tawallu, kaga su za su nace sai sun bauta ma wani ba Allah ba ke. Fa qulu shahadu bi anna muslimun. Kace in suka baka da baya suka ƙi dan karɓa maka wa'annan kalmomi uku, ka ce to ku shaida mu musulmi ne, wato ma'ana mu akan wannan abubuwa uku muka haɗu, kuma muna na akai ba mun sallama, ma'ana mu musulmi ɗin ke.
Yanzu mu mun miƙa waya ga Allah, shi kaɗai ne Ubangiji, ba wanda ya cancanci bauta in ba shi ba. Ba mu gwama shi da wani, kuma ba za mu riƙe wani a cikin mu tsakanin mu halitta, abokin halittar mu ce shi ma Ubangiji. Idan da za su karɓi wannan, kaga mene kenan? Kaga an haɗu akan kalma ɗaya da ta haɗa mu. To amma in ba su yarda ba, suka ce a suka shiga waɗannan, to ka ce to yanzu shi kenan. Wannan shi a jiya nake ce muku wannan matakai ɗaya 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 aka ɗauka da su. Tun farko aka ce aka bijiro musu da matsaya, ga matsayi, suka ce ga nasu, aka ce musu to aka nuna musu da hujja cewa wannan namu matsayin shine daidai, suka ce a nasu daidai ne. Sai aka ce to ai Allah ya san daidai, a zo a yi mubahala. Suka ce a'a, a bari, ba za a yi mubahala. Aka ce to shikenan, a bar mu addinin, ba za mu yi mubahala ba. Aka yi sulhu. Aka ce to amma to yanzu ƙarshen magana sai aka zo da wani insafi kuma. To kuna addinin ku, muna namu, addinin ku daban, namu daban, ba mun ce ku zama namu ba ne ko mu bi naku ba, amma mu haɗu akan abin da ya haɗa mu, mu raba abin wanda ya raba mu, mu haɗu akan wa'annan abubuwa uku. Kaga sai mu yi aiki akan wannan kenan, tunda mun haɗu akai. To in shi ma wannan abubuwa ukun suka ce a bar mu da gado, abin da muka gada mu ci gaba dai, ko daidai ne ko ba dai kai ma ba daidai ba ne, amma dai haka muka saba, kuma dai a bar mu ita tsaye. In suka ci haka nan, to ka ce to mu ko kun ga inda muka fuskanta, mu Allah kaɗai muke bautawa, ba mu gwama wani tare da shi, kun ba mu riƙon wani a matsayin Ubangiji. To kaga yanzu kenan an yi bara'a kenan in suka ƙi karɓa. Nan yana cewa a cikin na mai shirya ce ma'anan Allah na abu da illallah ai nuwahiduhu bil ibada wa nukhlisu fiha, za mu ba mu kaɗaita shi a ibada mai ikhlasi, tsintsan ibada gare shi kawai. Wala nushrika bi shay'a wala naj'ala ghayrahu sharikan lahu fil ibada, ba za mu haɗa wani tare da shi su tare a ibadan ba. Wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah, wala sai ya ce wala naqulu Uzairu bin Allah wala al-masih bin Allah, wala nudi wal ahbara fima ahdathu min at-tahrim wa at-tahlil la'anna kullum minhum basharun mithluna. Ba za mu ce Uzairu dan Allah ne ba kamar yadda Yahudu suke cewa, ba za mu ce kuma Masihu dan Allah ba ne kamar yadda Nasara suke cewa, domin ɗa daga jinsin abu ne bisa ɗabi'a. Haka nan bisa ɗabi'an aka ce ainihin ko wani abu ne ma aka ce ya haifi wani abu daban ba irinsa ba, za a yi shakku. Ko abin da baya karɓar haihuwa ce ya haihu, duk shi ma za a yi shakku don ba yiwuwa. Saboda haka idan duk abin da ka ga yana ɗan za ka ga irinsa ne, jinsinsa ne. Ko dabbobi kan haifi mutane, ko mutane su haifi dabbobi, ko tsuntsaye su haifi dabbobi masu ƙafafu uku. Ko ka taɓa ganin wani irin nau'in halitta ya haifi wani daban ba irinsa ba? Wato in aka ce Ubangiji yana da ɗa, shi ma ɗan menene kenan? Eh, abin da yake nufi kenan. Hasha ya zama yana da ɗa, ba zai yiwu ba ne, mustahili ne. To kuma ba za mu bi malamai ba akan abin da suka haddasa na haram da halas, suka ƙirƙiro sabo kenan. A jiya na ɗan yi bayanin wannan, ina ƙara mana bayani. Idan kamar yadda ya zo a ruwa ya cewa duk wanda ya amsa ma mai kira ya bauta masa. Wannan ruwaya ce. Duk wanda ya amsa ma mai kira kiransa ya bauta masa. In kiran nan ya zuwa ga Allah ne, kamar yadda Allah ya umarni, to mai ya amsa ma Allah ne, saboda haka Allah ya bauta. Kamar shi manzo da ya zo ya ce a zo a bauta wa Allah, in aka zo aka bauta wa Allah saboda kiran da ya yi, wa aka bautawa? Yawwa, kaga ba manzo Allah ka bauta ba. Amma in wani mutum ya zo ya kira ga kansa, ya yi umarni saɓanin na Allah, ya ce ai kaza wanda Allah, abin da Allah ya ce ai ya ce a bari, ko wanda Allah ya ce a bari ya ce ai, sai aka bi shi, wa aka bautawa? Yawwa, ya zama shine Ubangiji. Saboda haka idan malamai suka haddasa abu, suka hadata, suka haramta saɓanin na Allah, Shi ne ce fi ma ahdathu. Ba mu ce muku idan mutum ya zo ya gaya mana haram da halas a shari'a, shi ma aka bi shi an bauta ma wannan, ai Allah ne ya shari'a da saboda haka Allah aka bauta. Amma in shi ne ya kirkiro dokansa sabanin Allah ya ce wannan haram ne, wannan halas ne, sai aka bi shi, to shi aka bauta. To kar mu haka nan. A cikin Majma'ul Bayan, yayin da aya ta sauka ta ce ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah, sai Addi bin Hatim At-Ta'i ya zo yake ce manzo Allah, mu ba ma bauta malamanmu. Ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum. Ahbar su ne malamai, ruhban kuma su ne shehunnai masu zikiri. Domin ruhban sukan yanke ne su je su yi ta bauta, su yi ta ibada, su yi ta ibada. Ahlul zikiri, don haka ake ce musu ana. To masu su wanda sukan yanke su yi ta ibadodi ne. Rahibi shine wanda ya kafa sauma yana ta ibada, la'alla baya yarda a gan shi ba sai jefi jefi yana ta ibada. Rahibi kenan. Rahibi da ha babba shine mai ibada, rahibi da ha ƙarami shine malam. Rahabar shine malam, rahib kuma shine mai zikiri. Yanzu mai zan ce mishi mai ibada. Akwai bambanci tsakanin abidi da alim. Su galiban rahibansu ubbad ne, abidai ne, ma yau su yawan ibadodi. Sukan yanke ma mutane ne, wasu ma ba su aure, ba su komi, kawai ibadan su kawai suka tafi su yi gida a dokan daji su zauna su yi ta ibada. To waɗansu sukan yi zama malamai kafin su zama rahibai, wasu kuma ba malantan sai a zama rahibi ɗin, ya zama abidi. Wasu to waɗannan a wurin Yahudu da Nasara sun kasance suna ɗaukar su a matsayin iyayen giji. To sai aya ta saukai tana cewa ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Sun ɗauki malamansu da rahibansu masu ibadansu a matsayin iyayen giji maimakon Allah. To shine Addi bin Hatim Ta'i wanda aka ce ya zo da sakandami. Kissan Addi bin Hatim yana da tsawo a mahallinsa, amma mutane sun san wani mutum ana ce masa Hatim Ta'i wanda ya shahara da yawan kyauta. Ya rasu kafin bayyanan manzo Allah, amma an yi ta fice a tsakankanin Laraba akan kyauta, yana da ta goma shi. To bai riski annabi ba. Da mutum kamar Hatim Ta'i ya riski annabi, lalle ba zai rasa musulunta ba, saboda ainihin shi mutumin kirki a jahiliya, mutumin kirki ne a musulunci. Inda lalle kuma haka nan ɗabi'atan haka ne yake. An taɓa, akwai ma wani wanda manzo Allah ya ba da umarni a bayan ya kira shi ya shiga musulunci, zai ce masa, ka ce man in tura dutsen Abu Qubais ya fi man sauƙi akan in shiga wannan addini. Ba za ka ce sam, kuma an kama shi a bayan ba ma, sai manzo Allah ya ce to a file masa waya. Har Imam Ali ya ɗaga takobi, sai manzo Allah ce dakata, ga Jibril nan ya zo ya ce ma kar a kashe shi, saboda karimi ne, yana ciyar da mutane abinci. Sai shi mutumin ya ce, Allah ya faɗi sunana? Ya ce saboda ina karamci kar a kashe ni. Ce to ina son addinin naka. Sai kuma ya sayi musulunta, saboda shi mutumin kirki ne a jahiliya, saboda karamcin da yake yi. To kaga wannan irin karamci irin na Hatim, da a ce ya riski musulunci ba abin da zai hana shi musulunta. Allah ya bai riski musulunci ba, kuma Allah ya sayar da zai da shi, shi ba shi ma'azuri ne. To amma ɗansa Hatim, lokacin da aka je garin su, shi sai gudu, sai aka kamo iyalan gidansa. Aka ce kullum manzo Allah ya zo yana kewaye inda aka kamo, sai akwai wata ƴar Hatim, sai ta ce ta miƙe ta roƙi annabi, ta ce yi mana ta goma shi kamar yadda Allah ya taimake mu a sake mu.
Sai ce ku ne suwa ne? Sai ce mutanen addini. Sai ce addini wanda ya gudu ma Allah da manzonsa. To a har karo na ɗaya, na biyu, a na uku sai manzo Allah kamar yadda ya saba zuwa zai wuce, sai ta shiru tun da ta roƙa na ɗaya rana ɗaya, na biyu ba a ce mata komai ba. To sai wani, kamar yadda ra'ayin, sai wani ya mata ishara an ce Ali ne, sai ce ta roƙa dai. Sai ta miƙe ta roƙa, sai ce na'am, sai ce a sake su. To shi Hatim addini da ya ji labarin an saki 'yan gidansu sai ya zo. To ko da ya zo Madina ya zo da cross a wuyansa. Ya zo ya sami manzo Allah ya ce yana cikin abubuwan da yake ce masa. Da na farko da ya ga abubuwa da ya bashi mamaki. Manzo Allah ya fito za shi gida. Sai wata mata ta tsayar da shi tana tambayan shi wani abu, sai ya tsaya yana tambayan ta, yana amsa mata. Sai shiru, shi ya ɗauka zai ga wani babban basarake ne. Sai ce kai, wannan mutum anya ko basarake, ai basarake ba ne wannan. Sai kuma suka je zauren annabi, inda sai ya ɗauko matashinsa ya bashi, ya ce mashi ga matashi ne. Sai ga matashi ne wanda aka yi da fata kuma aka yi mishi ciko da kaba. Kuma sai ya ba Hatim, shi ya ba shi da matashi. Sai ce kai, lalle wannan ba fada ba ya gani, kuma bai ga alaman irin iko na masu iko. To shikenan da ya dai fara sai ya ce amma ni abin da nake tunani a cikin littafin ku, littafin ka, an zarge mu da abin da yake ba haka ba. An ce muna bautan malamanmu, mu kuma ba mu bauta musu. To shine sai manzo Allah ya ce da shi, qala alaysa kanu yuhilluna lakum wa yuharrimuna fata'khuduna biqawlihim? Ashe ba suka riƙa halatta muku suna haramta muku ba, kuna karɓan zancen su? Qala na'am. Yace eh. Qala huwa zak. Shine ibada. Halattawa da haramtawa prerogative ne na Allah. Wala taqulu lima tasifu alsinatukum al-kadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi al-kadhib. Innal ladhina yaftaruna ala Allahi al-kadhiba la yuflihun. Shi haram da halas prerogative ne na Allah. Allah kaɗai ke da iko kan ya ce haram ne wannan ko halas. Wani wanda mutum bai da iko wani. Saboda haka idan mutum ya gaya maka haramun ɗin Allah, ya ce Allah ya haramta, to ya gaya maka haramun ɗin Allah. In ya ce maka Allah ya halatta, ya gaya maka halal ɗin Allah ne. Amma in shi ne ya yi dokar saɓanin na Allah, in aka bi shi wa aka bauta? Shi aka bauta. Sai ce to ai wannan shi ne ibada, ba wani abu ba. A ce maka yi ka yi, bari ka bari. Amma a lura, zan sake nanata ga kar mutum ya ce ka wanke riganka, ka je ka wanke ka ce ka bauta masa. Dama wanke riga addini ya ce kai. Kar wani ya ce ka wanke bakinka, ko ya ce ka yi sallah, ko ka sada zumunci, duk ka ce ai kana bauta masa. Abin nufi ya umurce ka da abin da ya saba mana Allah, ka bi, to ka bauta masa. Abin nufi kenan. An fahimta ai. Amma mutumin da ya umurce ka da abin da Allah ya ce ka yi, ai ya isar ma Allah ne. In ka ansa masa, ka ansa ma Allah ne. Halas, shine. In kuma ka aikata, ka bauta wa Allah ne. Shine ma'ana. Yawa, don kar mutum ya ce idan mutum yana biyayya ga yana da'a ga wani ya bauta masa, sai a saba ma Allah. Sai a saba ma Allah. Mai da'a ga wani Allah a saba ma Allah, shi ya bauta ma wani Allah. An fahimta ai. Amma bai da'a ga wani akan abin da Allah ya ce Allah ya yi. To shine sai ya ce musu to wannan ne ai, shine bautan, ba wani abu ba. Su malaman su suna har a Taura da Linjilan suna cire aya su dasa wata. In suka ga wannan ta ba ta yi musu ba, sai su yi mata kwaskwarima ko su yi mata jela. Ayan in ta ƙare su ɗan ɗoɗana mata wani abu can gaba ko a ɗan wargaza farkon. To kuma sai a ce ai malami, wani aiki sai malam ya gyara aya. Tun da ya gyara aya aka ci gaba da bi, kaga ya zama mene kenan? Ya zama Ubangiji. Tunda Ubangiji kawai ke saukar da aya, shi kuma sai da Allah ya saukar sai ya gyara ma Allah ɗin, sai aka bi shi. To ya ce wannan shine ai huwa zaka. To ya ce fa in tawallau, ne ce fa in tawallau, in suka ba da baya ga barin wannan abin da muka yi musu ta yi kalmatin sawa ɗin nan. Wannan kuma kalmatin sawa a dunkule mun musu ta yin tauhidi ne.
Shine kawai lagayo tauhidi. In kai sai dai kai mace mishi tauhidi da ikhlasi, amma tauhidi ne a dunkule. Shine ba za a bauta wa kowa ba sai Allah, ba za a gwama wani tare da shi ba, ba za a riƙe wani ya zama ubangiji ba a tsakankanin mu halitta, ko mai matsayinsa. To in ma ba za a ɗauki annabi a matsayin annabi ba, annabi a matsayin ubangiji ba, ina kuma malam ko shehi mai zikiri mai yawan ibada, ina ma alim ko abid. Idan suka ba da bato, fa qulu shahadu bi anna muslimun, ai lazzamtukumul hujjata, ma'ana ai mun lazamta muku hujja. Fa atarifu bi anna muslimuna dunakum, yanzu ku sani cewa mu ne musulmi ba ku ba. Ma'ana musulmi wanda ya sallama, wanda ya saranda ga Allah. Amma cewa kalmar musulmi yanzu an tsuke ma'ananta, kamar yanzu yadda yanzu ana magana sai a ce da musulmi da kirista da yahudu, an tsutsuke ma'ana. Amma a islahin alkur'ani in ya ce musulmi yana nufin wanda ya sallama ma Allah ne, ya bi annabin da Allah ya aiko, ba wannan tsukakken ma'ana ta yanzu ba ne. To ku shaida wato mu bi anna muslimun, amma kaga wannan bi anna muslimun ma'ana dunakum, banda ku kenan. Kaga wane ne ya saranda ga Allah? Mu kenan, mu da muka yarda cewa Allah kaɗai ake bautawa, ba a gwama wani da shi, ba kuma a riƙon wani a matsayin ubangiji, ba mu riƙon wani a cikin mu a matsayin ubangiji, ko waye shi, mala'iki ne ko annabi, ballantana malam ko abid. To nan ya aka ce, nan yake ce ya kawo wani labari, ce kila aka ce unzur ila mara a fi hadhihi alqissa min almubalagha fil irshad wa hasan at-tadarruj fil hijaj. Yace masu hikima, masu hankali, masu duba alƙarshe, yana cewa dubi yadda aka yi la'akari da a wannan kisa da aka bayar na batun nasarar Najeriya nan, aka kai mubalaga, wato ƙurin iyawa akan ƙoƙarin shiryatarwa da ke bisa ke hasanar tadarruji, wato bi mataki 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 mataki, da kuma kafa hujja hawa hawa hawa. Shine kiran mutane bil hikimati wal mau'izati hasan. Ku lura da yadda mutanen nan nasarar Najeriya da suka zo da farkon al'amari sun zo da iyakan fahimtarsu su ne ke addini na gaskiya, kuma wani bayana su ba shi yana kan ɓata. Haka suka shigo Madina, sun zo da babban malaminsu, da babban shugaban addininsu, da babban shugabansu na siyasa. Aka zo kuma suna jin su ne akan addini, kuma suna ganin wannan wani abu kawai an fito da wani abu sabo ne, wani yana da awan shi annabi ne. Da zuwansu ma suka ga lokacin sallansu yayi, suka shiga masallaci annabi, suka kaɗa gwarjansu, suka yi sallah irin nasu. Ihtimalin dai kasance sallansu a wani lokacin ya bambanta da sallan wanda ake ce masihawa yanzu, don yanzu masihawa da muke tare da su galiba ganguna ne da raye-raye. Zai kasance su yayiwa suna sallah kila ma mai ruku'u da sujada, wallahu a'lam. Amma dai lalle ba zai zama na yanzu, tunda an shekaru yayi nisa, an cancanza, ana cancanza addini. Suka shiga masallaci annabi suka yi sallan su, wasu ba'adin sahabbai suka yi yaro sallah a masallaci ka ake wannan, ya ce ku ƙyale su. Kaga ta samu irin wannan. Sannan aka zo aka yi magana mataki na biyu, bayyana awwalan ahwal Isa wa ma ta'awara alaihi min al-atwar al-munafiya lil ilahiyya. Sai na farko, a matakin farko sai ya nuna masu halin Isa da yadda aka jujjuya abu kama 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 har aka ce shi ubangiji ne, shi kuma ya ƙoƙari ya nuna musu cewa ba yadda za a iya zama ubangiji, da hujjoji cewa ko da gani halitta ne na Allah. Har da ba sai na karanta muku duk abin da makaranta baya ba, kun sani har da suka ce to waye babansa, sai aka ce musu to waye baban Adam.
Sai suka shi aka nuna musu cewa aka kawo kisan Maryam da ya zamanta a tun haihuwan Maryam ma jaririya, tun ma tana ciki ma, alƙawarin da uwarta ta ɗauka, da yadda ta haifi Maryam, da yadda Maryam ta girma a masallaci ƙarƙashin kulawan Zakariya, da yadda kama kama da haihuwan Isa da ta yi da kaza, da yadda aka dudura musu hujja yadda bata cewa kaga wannan mutum ne bawan Allah wanda Allah ya aiko da saƙo. Kun ga mutum wanda aka kore ya ubangijintaka gare shi, kun ga matakin farko kenan. Summa zukira ma yahillu uqdatihim wa yazihu shubhatihim. Sannan aka kawo abin da zai warware aƙidansu ya kuma kawar da shubhansu, abin da ya kirkice ya sa suka ɗauka wani abu ne aka warware. In kaza ne kaza kaza ne aka warware, ba sai na koma kuma matakin nan mun karanta baya. To bayan an yi falan mara a ina daho wali jajihim da'ahum ila al-mubahala bi nau'in min al-ijaz. Yayin da ya ga nacewansu da dagewansu da taurin kansu akan a ƙyale su dai sai abin da suke akai, ko da yake hujja yanzu ya warware shi, yanzu hujja na hankali ya warware aƙidan da shubha ɗin, ya fito da gaskiya a sarari. Yanzu ya rage yin ma gaskiya saranda. To sai ba su yi ba, suka ce a tafau, suka dage akan abin da suke akai, suka ce su ne akan daidai. To sai aka ce to a zo a yi mubahala, a zo a haɗa hannu a ɗaga sama tare, a ce ya raba ka san mai maƙaryaci a cikinmu, tsine masa. Oi, da aka yi musu haka nan ta wani hanyar da ya gagarar ta hanyar mu'jiza. Thumma lamma a'radu anha wa anqadu ba'd al-inqiyadi ada alaihim bil irshad. Yayin da suka kiyarda da wannan mubahala, suka karkata zuwa wani abu daban, su da kansu suka yi ta yin sulhu da biyan da su ma suka yanka maka za su ba da kaza, suka cewa a zauna lafiya, amma ba su da addininsu. Yayin da suka yi wannan, duk da haka sai aka dawo da su kuma ana ƙoƙarin a dai nuna musu shari'a. Wasu daga tsariƙan ashal, ya kama wata hanya da tafi sauƙi kuma. Wa alzama bi an da'ahum ila ma wafaqa alaihi Isa wal Injil wa sa'ir al anbiya wal kutub. Ce to yanzu ku zo mu haɗu akan abin da Isa ma akan sa yake, Linjila ma akan shi yake, sauran annabawa ma da littattafan da aka saukar duk aka yaka suke. Hakan common factor. Duk shi Isa ɗin nan ya taɓa cewa wani ya cancanci bauta ba Allah ba? To Linjila kuma fa? To Linjila ta ce Ubangiji guda nawa ne? Sannan kuma a ina ne aka ce masu wani yana iya zama Ubangiji in ya zama babban malami? Hatta annabci ba ana tsorurtan shi ba ne. In ka zama bawan Allah na gari, kai ta bauta, kai ta bauta, ana nan sai ka ce annabau. Ko kuma ta ce haba, ai wannan ma ya zama annabi. Muku wani kissa na an ce Ibn Sina wani bawansa ya taɓa ya, domin Ibn Sina fitaccen malami ne, wani bawansa mai hankali irin na bayi, sai ya ce ya shugabana, ka zama annabi mana kawai, wannan irin ɗimbin ilimi naka, inda za ka zama annabi shi kenan jama'a za su bi ka ne. To shi Ibn Sina da yake malami ne sai musu shiru, bai ce ma wannan bawan komi ba, sai ya ƙyale, bai ce masa komi ba, saboda ya ganin wannan bawan mustawan hankalin shi ba zai gane. Shi Ibn Sina babban malami ne, mufakkir falsafi. Sai ya bari sai da dare yayi ana tsananin sanyi, sai ya ce masa wane eh, sai ya ce fita ka ɗebo man ruwa. Da tsakan dare ana sanyi matsananci. Ya ce in ɗebo maka ruwa, me za ka yi da shi? Ya ce ina so ne dai kawai da wannan sanyin. Ya ce ba zan fita ba. Sai ya ƙyale shi. Zuwa can sai aka kira sallar su bayi, sai ya ga ya tashi, sai ya ce ina za ka? Ya ce masallaci. Sai ya ce ana sanyin nan? To shine sai ce mishi to ka gani, Kaga kai kake cewa in zama annabi ko? Kaga na ce maka ka ɗebo min ruwa, ka ce ba za ka fita ka ɗebo. Amma kaga sallar nan da za ka je ka yi a masallaci, wanda ya zo da kiran, ya zo ya kira a yi sallar nan ya wuce da shekara 600 da suka wuce. Yanzu mu yanzu shekara wajen 1400 ne har da 'yan kai. Amma a lokacin kamar shekara 600 ne a lokacin Iblis. Ya ce kaga wannan manzon da ya zo da wannan addini ya wuce shekara 600 da wannan kira, amma yanzu ana ansa masa. Kaga kiran annabi kenan. Ba ana zama annabi ba ne, Allah ne ke aiko annabi. To kaga yanzu ya gane, kaga yanzu da abin kaga ya kibin ba annabi, to kafin shi da yake ce zama annabi ya ma kibin shi. To annabi ba ana girma ne a kai wani mustawa sai kawai a zama annabi. Su annabawan Allah zaɓin su ne tun ran gini ran zane. Ba ainihin akan ce to kuma wannan ka ya cika kullu a masallaci ko dai annabtar da shi ne ce annaba, ko kuma shi ya kumbura kawai shiga huci a ce mashi gafat mana ce mun mushe nan annabi jo. To ba haka ake ainihin wannan almaran Bahaushe ne ya ce wai wani babban lati ne ya je haji sau uku. Wai da ya na karin farko aka ce masa Alhaji, ya dawo na biyu aka ce masa Alhaji, na uku aka ce masa, ya ce mun wuce nan, ya ce annabi jo. To yayi wannan wasa ne kawai ba da gaske ne. To tambaya, ana zama annabi ne? Yawwa. To ballantana a zama Ubangiji, ko akan zama mala'ika? In kai ba kai ce ka mala'ika kawai kai haka kawai sai fuffuke kawai kai sama ga abinka, sai dai in a tatsuniya ne. To kaga ainihin to kaga matsayi na Ubangiji matsayi ne na Ubangiji shi kadai. La ilaha illallah, laisa kamithlihi shay. Ba yadda za a yi wani ya ɗaga ya kai matsayinsa, shi kaɗai ke da wannan matsayin, kowa da komai kuma halittansa ne. To kuma ma kaga su ma annabawa yadda ya aje su annabawa, mala'iku yadda ya aje su mala'iku. To ku kuma sauran al'umma kuma aka ce muku ga an aiko muku da saƙo, ku yi kaza ku bar kaza, mafitan ku shine ku amsa. To sai aka ina kawo ku ne mataki mataki, da kun ga matakin ƙarshe sai aka ce musu to ku zo mu haɗu abin da Isa yake a kai, Linjila take a kai, sauran annabawa suke a kai, sauran littattafan sama duk suke a kai, mu haɗu a nan. To amma thumma lamma lam yajid dhalika aidan alaihim wa alima anna al-ayata wan nuzur la tughni anhum a'rada an dhalika wa qala ishhadu bi anna muslimun. Yayin da bai kowannen ma bai samu daga wajensu ba, kalmatin sawa din masu sun san kalmatin sawa ne amma sun ƙyarda a haɗu akai. To tun da bai samu wannan wajensu ba, ya san cewa yanzu sun tsaya da tauri, fa ma tugunul ayatu wan nuzur an qaumin la yu'minun. Don ko kai wa'azi ba yana nufin sai abi ba. Ba su wa'azi da bayanai da ayoyi duk ba su badatar ba. To shine nan sai ya kyala wannan din ma kalmatin sawa ɗin nan ma sai ya ce musu to shin da haka ishhadu bi anna muslim, ku yi shaida mu ne musulmi, mu ne muka sallama ma Allah. Kun ga mu ne muke da addini sai yi. To haka nan wannan matakai na hiwar haka za ka yi da hankali. Ko yanzu hujja yanke ma ba nasare ne ko yanke ma ba'ame ne, ba'ame shi ma haka za ka yi masa. Ya zo ya facal-facal ɗin shi, ya wanke ko ina, ya shafi ko ina, lafiya lau, ba wani matsala. Ya zo ya naɗa hannunsa duk ba damuwa, ka bi shi ma ku yi tafi ku yi tare. Ya ce a me ba ko. Sannan ya karanta aya ɗaya ko ayoyi biyu ko da mu da hammata ne, ya ce Allahu akbar, oh dai mu je duk sallah duk a tafi haka. Ko ba kamar amma a zo a ga hujja, ga hujja, ga hujja, ga hujja, ga hujja. In ya karɓa shi ke fa da lafiya, don mai karɓa ya nasa kai naka khalas. Wannan haka muke. Amma mutanen nan in ka lura da su, da suka ga cewa hujja mu muke da ita, sai suna tunanin su su sa bindiga har da adda da takobi da sanda da duwatsu da su wuta. To da su ake wa'azi? Wannan ba kayan wa'azi ba ne, kayan mahaukata ke.
Da suka ga cewa in dai da hujja ne ba su ima ba, sai suka ce to bari mu sa bindiga. Suka ga bindiga ta ƙi ta yi, sai suka ce to bari mu sa adda da takobi da wuta, ashana da fetur, mu ƙona gidaje da mutane. Wanzu kuma su ne makamai. To waɗannan ba su ne makaman addini ba. Ba wani addini da ya tabbata da hakan. Kaga wannan kuma ya nuna ba su da hujja kenan. Ina hujja sassauƙan abu, sassauƙan abu, ga hujjanka ga nawa. In na yarda da naka, halas, in ban yarda ba, ka yarda da nawa, halas, in ba ka ba za ka iya wuce annabi ba a wannan addini. Wannan shine matakin tsakanin kowane musulmi da ma'abota wani addini, sawa'un Yahudi ne ko Nasara, wato ko Kirista ne, irin shi ne. Ga addinin ka ga nawa. In ka yarda da nawa mu yi tare, in ni ma na yarda da naka mu yi naka. In baka yarda da nawa ban yarda da nawa ba, kowa ya nasa, amma mu zauna lafiya. Ya wuce haka nan? Ai shi kenan, ce ya ƙare. Duk lokacin da kaga an ɗauko makami, to ba gaskiya ke, hauka ke. Kuma nan in ka lura da duniya nan yanzu, makaman da ake ɗauka, in ka lura, in ka binciki diddigin asalin makamin, daga Yahuda yake fito. Da suka ga cewa lallai addinin nan ya ɗago, ya gamsu, su suke kullo da wa'annan. Amma suka ce za mu yaƙe ku da ku kanku, ba za mu zo mu yaƙi, ba za mu zo gadan-gadan mu ce mu Yahudi ne muna yaƙa musulmi ba, za mu ingiza musulmi ne yaƙe ku. In ba shi ma za mu yi na ƙarya. Kamar munan ƙwalo-ƙwalo da ake an raina mu, sai aka ce mana akwai wata ƙungiya, to wai tana jihadi, amma ba ta ba a san inda da'awanta yake ba, ba a san masallacinta ba, ba a ga jaridanta ba, ba a ga gidan talabishin ɗinta ko gidan rediyonta ba, ba a ga malamanta ba, ba a ga komi nata ba a gani ba, kawai sai ba mai yake tashi wai tana jihadi. Iskanci kawai tsagwaronsa. Wannan raina wayan ya cika yawa. Wane ne ke wannan da'awan? Kawai musulunci ne, musu dama musu tsatsauran abu ba mai a kasuwa, a tashar mota, a masallaci, a coci. An ta ma suna da abin wani abin nan da sun tayar su cewa ne asali yake ba koye ba, an san daga ina ne asalin wa'annan abubuwa, daga wa'annan Yahudu ne. To kaga in dai koyarwan addini ne wannan abin da ya koyar da mu ke. Wannan kun ga a zamanin manzo Allah ne sallallahu alaihi wa alihi, wasu kiristoci suka je garin Madina. Kun ji mataki mataki da aka ɗauka. Sai aka rabu lafiya, aka zauna lafiya, suka zauna tare da musulmi a ƙarƙashin hukuma guda. Abin da wanda ya taɓa su ya taɓa musulmi, wanda ya taɓa musulmi ya taɓa su, amma kowa yana addininsa. Wannan bayan an kowa ne manzo Allah ya faɗi ga namu matsayin, an gama. To ina jin wannan kalimatin sawa ɗin nan. Kalimatin sawa. Akwai ruwaya na Shibani, Muhammad bin Hassan Ashibani, rawaito cewa daga Ja'far bin Muhammad alaihi assalam, ya ce annal kalimata hahuna hiya shahadatu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah wa anna Isa Abdullah wa annahu makhluqun ka Adam.
Yace ainihin kalima ina sawa'in ina tsakaninmu da ku shine la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, Isa Abdullah wa annahu makhluqun ka Adam. Akan ce galiba idan Kirista ya zo shaidar musulunci, tun da yake a tsohon itikadinsa na Isa wani abu ne daban, akan ce ainihin yadda Isa yake bawan Allah ne, manzon Allah, kalmar Allah ce da ya jefa ma Maryam, amma ba Allah ko ɗan Allah ba. To sai magana ta gaba. Na ga hadari yana mana barazana sosai kan ya haɗu baƙi ƙirin. Ya ahlal kitabi lima tuhajuna fi Ibrahima wa ma unzilat at-taurat wal injilu illa min ba'di afala taqilun ha antum haula'i hajjtum fi ma lakum bihi ilmun falima tuhajuna fi ma laysa lakum bihi ilm wallahu ya'lamu antum la ta'lamun. ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين. Wannan ga dukkan alamu wani babi ne daban, ba ci gaban wancan ba ne. Kamar an gama batun babin jakadun nasaran Najran. Wannan kuma ayan ta sauka ne dangane da Yahudu da Nasara a wani marhala na daban, yayin da suke aka suna rigima akan Ibrahim har suka kawo wajen Annabi ya warware musu, kamar yadda ruwaya ta nuna. An ce ainihin ƙila tanaza'atul yahudu wan nasara fi Ibrahim. Aka ce Yahudu da Nasara sun yi jayayya akan Ibrahim. Waza aima kullu fariqun annahu minhum. Kowane ɓangare ya ce ai nasu ne. Aka ce Ibrahim ko su kowane yana takama da Ibrahim. To sai Yahudu suka ce ai mu ne Ibrahim namu ne ba naku ba ne. Suka ce ma Nasara. Nasara suka ce a namu ne ba naku ba ne. Fata rafa'u ila Rasulillah sallallahu alaihi wa sai suka kai maganan zuwa wajen manzo Allah sallallahu alaihi. To wane ne ke da gaskiya? Kaga sun san shi yana da littafi. Ibrahim na wane ne? Na Yahudu ne ko na Nasara ne? Fa nazalat, sai wannan ayatul wal ma'ana nan ya alal kitab, ya kuma abuta littafi, lima tahajuna fi Ibrahim, dan me kuke jaya dangane da al'amarin Ibrahim? Wa ma unzilat at-taurat wal injilu illa min ba'di. Ba saukar da Taura da Linjila ba sai bayan shi. An saukar da Taura ga Annabi Musa, an saukar da Linjila ga Annabi Isa. Tsakanin Musa da Ibrahim da Musa da tazara mai nisa, tsakanin kuma Ibrahim da Isa da tazara mai nisa. Nan ya ce ma'ana ay yahud ay annal yahudiya wan nasraniya hadathat bi nuzul at-taurat wal injil ala Musa wa Isa alayhi assalam. Wa kana Ibrahim alayhi salam qabla Musa bi alf sana wa Isa bi alfaini wa Isa bi alfain, fa kaifa yakunu alaihima? Addinin da ake ce ma Yahudiya, Yahudanci. Yahudiya ta samo asali ne bayan saukar da Taura. Na kamar yadda nake ce muku, mu a istilahin Alkur'ani ya nuna addini sahihi a wajen Allah mai sunansa. Inna dina inda lahil Islam, shine addinin kowanne. Amma mutane sukan sa ma addinin su suna, a kira su da abin da su kira kansu. Su suka ce ma kansu Yahudawa, yanzu me zaka ce musu? Yahudawa, tun da haka suke kiran kansu. Su kuma wannan suka ce mu ne Nasara, me zaka ce musu? Nasara, zaka suka kira kansu. Yanzu ma kamar nake ce muku, a wannan zamani na Nasara sunansa ya canza. Yanzu kuma za mu yi magana ba Nasara ma muke ce musu, sai mu kira su dai suke kiran kansu. Masihiya muke ce musu. Ko Kirista.
Duk kalman ɗaya ne, Almasih shine Christ, abu ɗaya ne. Wannan da Larabci, wannan kuma da harshen Girika wanda suka karɓa. To shikenan, yanzu haka muke kira, mun kira kansa abu haka zaka kira shi. To tun da su suka kira kansu Yahudawa, suka ce aka tambaye me asalin Yahudanci, za su ce daga Attaura ne. Sawan Attauran mun san Allah ya saukar da Attaura, amma su kuma sun ƙara sun rage. Amma wannan addinin da suke ce mai Yahudiya daga Attauransu suka fito da ita. Addini asali na Allah, amma yanzu ya zama ƙabilanci, ya zama ƙabila aka fitar. Shikenan haka suke kiran kansu. To kaga ina asalin Yahudiya? Daga Attaura. Ina asalin Nasraniya? Daga Linjila. To sai wannan yana cewa Ibrahimu namu ne, wannan yana cewa Ibrahimu namu ne. Sai ce musu to ai wayannan addinan naku guda biyu sun asali ne tun bayan Ibrahim. Sun asali daga wayannan littattafai naku ne, kuma littattafan sun zo bayan Ibrahim. Tsakanin Ibrahim da Musa shekara 1000, tsakanin Ibrahim da Isa shekara 2000. To in haka nan ne, yaya za a yi ya zama ɗaya daga cikin ku ne ke da shi? Afala ta aqilu, sai ba za ku hankalta ba akan da'awa, kuna da'awan abin da yake mustahili. Kusa akwai abin da bisa ƙa'idan abu, idan aka ce wannan abu ya faru daga lokaci kaza ne, to ba zai yiwu abin da ya zo kafin shi ya zama shi ya haddasa shi ko? Tun da yake an yi Ibrahim tuntuni, sai aka zo aka ƙirƙiro wani addini aka ce masa Yahudiya. To sai a ce Ibrahim ya ƙirƙiro? Ko? Ko kuma a ce na Ibrahimu ne? Tunda daga baya ne aka Yahudiya, kaga ba Ibrahimu ba, lokacin ba Ibrahim. To daga baya aka yi Nasraniya, saboda ka ba Ibrahim. Kaga la haza wa la za. Ba zai yiwu a yi da'awan abin da ba zai yiwu ba. A jingina ma Ibrahim abin da shi bai san da shi ba. Da zamaninsa ne ya ƙirƙiro Ibrahimanci, da ya ƙirƙiro Ibrahimiya. To sai aka ce, sai wasu suna addini, suna addinin Ibrahimiya. Ana ce musu Ibrahimawa. Sai Ibrahimawa, sai wani can shi kuma sai ya ce shi ba ba Ibrahimi ba ne, shi ba Nohe ne. Sai ya zo yana rigima kan sai a ce to ya za ka yi, ai Ibrahimawa sun fi ka gaskiya saboda su Ibrahimawa ne, kai ko ba Nohe ne, kai Nohanci kake, ko wani abu mai kama da haka. To amma wannan mustahil ne a ce ainihin Ibrahim ya zama ba Yahude, tun da Yahudanci an ƙirƙiro Yahudanci ne bayan Ibrahim da shekara 1000. Ba zan ce ma da shekara 1000, don Yahudiya ba Musa ya ƙirƙiro Yahudiya ba, an ƙirƙiro ne aka jingina ma Musa. Ba kuma a Taura ta ƙirƙiro Yahudiya ba, jirkitacciyar Al'taura wanda su suka sa mata hannu, suka cire aya, suka dasa aya, suka yi jeloli. To ita ce ta ƙirƙirar da Yahudiya. Yanzu a tauran da ke hannunsu har a lokacin da aka saukar da Alƙur'ani nan sun zuba abubuwa daban-daban, sun cire ma annabawa isma, sun maishe su kamar mutane adiyai, sun ƙabila, sun nuna komai ƙabilansu ne kawai. Su kuma Linjila shi kuma an ubangijiyantar da Isa, an maishe shi ɗa a wani wuri, an yi kaza, an yi kaza, shi kenan shi ma wa'yansu abubuwa an ƙara, an cire, an yi jela, an yi wannan, an yamutsa. To kaga Ibrahim mai haɗa shi da wa'yannan biyu? Babu ko guda. Yanzu da za mu ce addinin Ibrahim, ya addinin Ibrahim, sai ka ce mashi mana Kirista ne? Wani addini Annabi Ibrahim ya bi? Sai ka ce Kirista ne? A ce Kirista ne. Christ? Yaushe aka yi Christ? Za a ce ai daga baya ne. To sai kuma daga baya sai Ibrahim da ya wuce ya zo yi? Daga bayan ya wuce ya zo ya yi? Kaga ya riga ya wuce kafin wannan.
To kaga afala ta'qilun, ba za ku hankalta ba, za ku gane cewa ai bisa hujjan hankali ba zai yi Ibrahim ya zama ba Yahudi ko ba Nasari. To sai Allah ta'ala ke cewa ha antum haula'i hajjtum fi ma lakum bihi ilm. Ga ku waɗannan kuna jayayya akan abin da kuke da ilimi da shi. Wato wani lokaci kukan yi jayayya ma akan abin da meye Attaura take nufi da kaza, ko kuma akan Nasara su yi magana su yi rigima akan abin da ke cikin Linjila. Wato ainihin akan Yahudiya da Nasaraniya kuna gaddadami. A ku kaga wannan ku abin da kuka sani kenan, amma kuna gaddama akai. Yasu yasu ma suna da firak da suna ana samun saɓani, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza akan nasu addinan. To kaga kuna jaya akan abin da kuke da ilimin sa. Falima tuhajjuna fi ma laysa lakum bihi ilm. To dan me ko za ku yi jayayya akan abin da ba ku da ilimin sa? Wato in kaga ihtimalin ya kamata in ma za ka yi jayayya ne ka ja akan abin da kake ilimi da shi. To abin da kake ilimi da shi din ma baka da yaƙini, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, ba a tsaya akan matsaya ɗaya ba. To ya kuma za ka sa bakinka akan abin da baka sani ba? Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah ya sani ku ba ku sani ba. Allah ta'ala shine masanin komai, alimin la yu'allam. To idan yanzu idan da za a ce to Allah ya san wanne ne daidai, mai kowannen su zai ce eh lalle Allah ya san daidai. To Allah ta'ala yana saukar da littafi yanzu. Gashi abin da ya saukar ma annabinsa. Ma kana Ibrahim yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman wa ma kana minal mushriki. Ibrahim bai kasance Yahudu ba ko ba Nasari ba. A'a, ya kasance hanifi ne, musulmi, ba shi cikin mushrikai. Hanifi, hanifan yana nufin miƙaƙƙen ba karkata. Asalin aluga Hanafiya karkata ne, hanafa ma'ana ya karkata. To da yake Annabi Ibrahim ya karkace makarkata, ya sa mutanensu suna bautan rana da wata da taurari, to sai ya karkace masu, sai suka ce mashi karkatacce, to sai ya zama sunansa. To in mutum ya karkace makarkata mai yayi, ya miƙe kenan. Kaga addinin Ibrahim addini miƙaƙƙe kenan, hanifan miƙaƙƙe ƙyam, ba karkatacce ba. Musulman mai miƙa wuya ga Allah, mun sha faɗan wannan ma'anan musulmi ba a kuma tsukakken ma'ana na yanzu ba, wanda yanzu akwai al'umma da ake ce musu musulmi daban, Yahudu daban, Nasara daban, ko Masihiyawa daban, yanzu sun zama al'ummu. Yanzu aka yi magana yanzu a wannan zamanin namu aka ce musulmi ne ko Masihiyawa ne ko Yahudawa ne, kaga ana magana kan al'ummu guda uku daban-daban. Amma islahin Alƙur'ani ya ce musulmi ba abin da yake nufi kenan ba, yana nufin wannan al'ummar da ake ce musulmi a yau ba ne, yana nufin waɗanda suka bi dukkanin annabawan da Allah ya aiko. Duk lokacin da Allah ya turo annabi, wanda suka bi shi sunansu mene? Musulmi. Su ma annabawa duk cikansu menene su? Musulmi. Duk cikansu, duk annabawa musulmi ne, addinin su kenan Islam. To shi Ibrahimu musulmi ne, ma'ana munqadan lillah, mai miƙa wuya ga Allah, ma'anan musulmi ke. Wa ma kana minal mushrikin, ba shi cikin mushrikai. Wannan kuma ishara ne ga nufi cewa to ku yanzu ku ne mene? Ku menene ku? Yahudawa da Nasara ku menene? Ko mushrikai ne, saboda kuna gwama Allah da wani Allah wajen bauta. Duk yadda za ka yi da su ba za ka iya darwa su da shirka nan ba, sai sun gwama Allah da wani. Yayin dai har za su ibadan sai sun gwama da wani. To shi ko Ibrahimu ya fanɗare ma shirka ne, ya sami al'ummansa suna shirki, ya balle ma shirka ne. To shi to Allah da ya sani shi yake gaya muku ga yadda Ibrahimu yake. Nan falima tuhajuna fi ma laysa lakum bihi ilm.
Ya ce nuhu bi harbi tambihi ala halihim allati gafalu anha. Ya ce kaga an nubbihu, kai ba nuhu ba, nubbihu bi harfin tambihi, an masu faɗakar da su ne da harbin tambihi inda aka akan halin da suke na gafala. Ai antum haula ilhamqa, ya ko nan wawaye masu rigima akan abin da ba ku sani ba. Inda wautan ku ta bayyana shine inda kuke yin jayayya, ku kuna yin jayayya akan abin da kuka sani na Attaura da Linjila, kuna jayayya akai. To ya kuma za ku zo ku yi rigima kuma akan abin da shi kun ba shi Attaura, ba shi a Linjila? Ya zo ne tun kafin nan. An masa tambihi ne. Kuma inda ya ce Allah ya sani ko ba ku sani ba, ma'ana ba ku ne ahalin ku yi magana dangane da Ibrahim ba. To sannan kuma aka ce shi Ibrahim ba Nasare ba ne, sarahatan ba Yahudi ba ne, ba Nasare ba ne, Hanifi ne. Yannan ya ce ma'anan hanifan ma'ana ma'ilan anil aqaidaz za'ifa, wato mai karkacewa daga aƙidodi na jabu, ƙirƙirarrun aƙidodi wanda suke ba daidai ba, to sai ya karkace masu, shine ya zama hanif. Wato muna cewa hanif asali tunda asalin kalmar karkata ne, karkace ma karkata, saboda haka sai muna ce mishi miƙewa. In aka ce hanifan miƙaƙƙe ke, ba tankwararre ba. In ka ce tankwararre ya yi, amma a ma'anan tankware ma tankwara, miƙewa ke. To musulman kuma ma'anansa mu'min qadar lillahi ta'ala. Yace wa laysa al-muradu annahu kana ala millati al-islam. Yawa to millatul islam yana wannan al'umma da ake ce musulma yanzu, kaga an tsuke ma'ana, ko ba haka ba ne? Yanzu zaka ce Yahudu da Kirista da musulmi masala, kaga wannan kana magana mene? Kana maganan al'ummu daban-daban. Amma ma'anan Ibrahim musulmi ne ba a wannan ma'anan ba ne. Ba ka ba ai su ma sai su ce ya kun ce kuma ai ya za a yi Ibrahim ya zama ba Yahude tsakanin Ibrahim da Linjila shekara 1000, a Taura kai shekara 1000, kuma ya za a iya zama Banasare alhali tsakanin Ibrahim da Linjila shekara 2000? To yanzu kuma ku ce mana musulmi ne shi, tsakanin shi kuma da Alkur'ani shekara 2000 da wajen 700, 600 da wani abu, kusan 700. Ya kuma zai zama haka ko? To sai mu ce ai ma'anan muslim a nan ba yana nufin al'ummar musulmi ne yanzu ba, yadda ake amfani da kalmar musulmi yanzu a tsokakkiyar ma'ana. Ba a islahin Alkur'ani musulmi yana nufin wanda ya miƙa waya zuwa ga Allah. To kuma inda aka ce wa ma kana minal mushrikin, ishara ne akan cewa su mushrikai ne, ko da ba a ce ba. Wato ko mushrikai ne, shi ko ba shi cikin mushrikai. Ma'anar mushrikai kuna bautan wani Allah. A cikin tafsirin Ayashi daga Amirul Mu'minin alayhi salam ya ce la yahudiyan yusalli ila al-maghrib wala nasraniyan yusalli ila al-mashriq walakin kana hanifan musliman ala dini Muhammadin sallallahu alaihi wa. Wannan ya nuna yana in wannan magana da nake cewa to ai ta kuce yana addinin Muhammadin, sai mu ce muku ce eh, saboda shi a namu ma'anan addinin Muhammadu shine addinin Ibrahim, shine ma addinin Isa, shine addinin Musa. Yawa. Addinin Musa menene sunansa? Addinin Isa ba, addinin Ibrahim ba, addinin Muhammadu ba. To kaga to shine addini, shine Islam. A wannan faffaɗan ma'ana, ba tsukakken ma'ana ba. Nan kuma Faidul Kashani sai ya ƙara da wani bayani, ya ce yana nufin yana sallah ya zuwa Ka'aba ne tsakanin gabas da yamma. Saboda haka addinin sa yayi daidai da addinin Muhammad sallallahu alaihi wa, wanda yake nufin tun farko dama alƙibla Ka'aba ce, inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkah, shine kuma addinin Ibrahim.
Wa ma kana min al-mushrikin ta'ridan bi annahum mushrikuna li ishrakin bihi Uzairan wal Masiha wa raddun lidda'i al-mushrikina annahum ala millati Ibrahim. Yace inda ya ce shi ba mushrikai ba cikin mushrikai, kaga akwai ta'ariri a nuna cewa to ai su mushrikai ne saboda shirkin su da suka yi da Uzair da Masihu, da kuma raddi ne ga cewa mushrikai ba su a cikin addinin Ibrahim. To insha Allah za mu ƙara 'yan mintoci, za mu ƙare a ruwa insha Allah. Inna awlan nasi bi Ibrahim lallazina taba'uhu wa hadha an-nabiy wallazina amanu. Wallahu waliyul mu'minin. Wanda suka fi cancanta cikin mutane da Ibrahim, wanda har za su iya cewa Ibrahimu namu ne, ma'ana ba ku ne ba. Lallazina taba'uhu su ne waɗanda suka bi shi. Lokacin da Annabi Ibrahim ya zo da kira, waɗansu sun ansa masa kira, sun bi addininsa. To su waɗannan su ne suke kan subhanallah. Irin wayannan allunan kamata a kwantar da su tunda kafin iska ta wurgo su. Ina fata na sama ba za su faɗo ba, dole nan sun faɗo, amma iska ce anyway. An sassauke su, na kun mutane sun je sun zauna a wurin. Akwai su a sama ko? Akwai alluna? To Allah ya kiyaye dai. To Allah ya kiyaye. Don iska tana iya jeho shi, iska ke faɗo da shi ba ruwan sama, in ruwan ma iska shi kenan insha Allah. Ai kuma yanzu da yake an yi rufin ya ɗan rage ƙarfin shigan iskar, kila ba zai faɗo ba. Bari mai fatan ba zai faɗo ba. In ma da wanda ya cancanci ya ce Ibrahim nawa ne, to su ne allazina taba'uhu, wanda suka bi shi, ma'ana waɗanda suka bi Annabi Ibrahim a zamaninsa, da kuma suka ci gaba da bin shi har bayan ba Ibrahim ɗin suke addininsa. Wa hadha nabiyyu, da wannan annabi Muhammad kenan sallallahu alaihi wa alihi, domin shi addinin da yake irin na Ibrahimu ne, kamar kuma irin na Musa da Isa ne. Shi addininsa ba faɗararren addini ba ne, addini ne kyam. To su mabiyan da shi wannan annabi yana iya cewa ni ne tare da Ibrahim. Wallazina amanu, da wanda suka yi imani da saƙon shi wannan annabi kenan. Yanzu a wata ibara wanda ake ce ma musulmi kenan, ko? Yawa, muminan da suka imani da wannan annabi suke so su ne mutanen Ibrahim. A cikin Nahjul Balaga, inna aulan nasi bil anbiya'i a'lamuhum bima ja'u bihi. Wanda suka fi cancanta da annabawa su ne wanda suka fi sauran mutane sanin abin da annabawa suka zo da shi. Wanda ya san abin da annabi ya zo da shi ya bi, shi ne mabiyin annabi, shi ne na annabi. Wallahu waliyul mu'minin, Allah kuma shi ne waliyin mu'minai. Wato Allah ma'ana shi ke jibintan al'amarin su, su kuma suna komawa gare shi ne wajen kariya da jawo amfani da tunkuɗe cuta. To na ga ruwan sama ya zo ya hargitsa mana karatun, kuma dama ko wannan karatun namu da ɗan dogon bayani akan subhanallah, da ɗan dogon bayani wanda yake kila ana cikin ruwan saman nan zai wahala a ba da attention, ma ɗora gobe in Allah ya kai mu insha Allahu al'azim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahir.